An yi bakata a to can ta hiye wa 'yan takarda. A kai daga da baya damban kuturu an ja kaya kaya ta ja ragga. A yau to ka daɗa shi kenan, shiga bakan mota mai tutar ƙasa ta ƙare waɗansu ministoci. To a wannan mako ne mai daraja mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya rabkata hannu akan wani ƙudurin doka na girgizar mambobin gwamnati, ya kuma kafa sabuwar gwamnati mai mambobi 26, mazansu da mata, sojoji da farar hula. Jaridar L'Enquêteur ta ce a cikin wannan sabuwar gwamnati akwai tarin ministoci da dama waɗanda an bar su a saman kujerun ministocinsu. Misali ta ce Firaminista Ali Lamine Zeine yana a gurin shi, da ministan tsaron ƙasa Salihu Modi, da ministan cikin gida Muhammadu Tumba, da ministan tattalin kiwon lahiya Hakimi, da ministan tattalin muhalli Mai Zama, da ministan ayyukan gidan gona, da ministan man fetur, da ministan tattalin ilimi a cikin makarantu, da ministan yawon buɗe ido, da ministan harkokin shari'a Aliyu Dauda, da dai sauransu. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce sannan an samu shigowar waɗansu sabbin ministoci a cikin wannan gwamnatin, musamman ma dai shigowar matasa a ciki, cewa da shigowar matashi Sidi Muhammad Al-Mahmud a matsayin ministan matasa da wasannin motsa jiki, da matashi Aji Ali Salatu a matsayin ministan sadarwa, da shigowar ɗan farar hula Abdullahi Saidu a matsayin ministan kasuwanci, da shigowar Farfesa Sidiku Ramatu Jarmakwai Saini a matsayin ministan tattalin al'umma da kula da ayyukan agaji da kyautata yanayin zamantakewar al'umma, da shigowar Ali Ben Salah Mamuda a matsayin ministan sake daidaita tafiyar harkokin neman ci gaban wannan ƙasa, bunƙasa al'adu da kyautata kulawa da ɗabi'un zamantakewar al'umma, da shigowar Kanal Abdulkadiri Ahmadu Dauda a matsayin ministan ayyukan gyaran gari da ayyukan gine-ginen gidaje na hukuma, da shigowar Farfesa Farma Mummuni a matsayin ministan makarantun koyon ayyukan hannu, da shigowar ƙaramin minista na tattalin arziki da kula da kasafin kuɗin gwamnati, cewa da Mamman Sidi. Jaridar L'Enquêteur ta ce a cikin sauyin ministocin da aka yi, an canza ministan harkokin kasuwanci, an take ministan urbanism. Wannan minista dai mai kula da harkokin gine-ginen gidaje da ayyukan gyaran gari, ministan urbanism, an karkare shi. Sannan aka yi watsi da ministan sadarwa, aka yada ƙaramin ministan budije. Dukkaninsu an mamaye gurbinsu da waɗansu sabbin ministocin a cikin wannan sabuwar gwamnati. Ayo wannan malam tayi wallahi ta ce ga wannan kasan wannan alama ce tabbatatta mai nuna cewa shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya kafa gwamnatin kokowa, wadda ho yanzu kan aiki ho ba wasa, gadan-gadan ho aiki ne za a kamawa tukurin shi, ga dai irin dai tsarin da aka tsatsara malam da shawarwarin da al'ummar ƙasa ta ba da na tsarin seta tafiyar al'amuran wannan ƙasa a samu ci gaban da ake buƙata. Fa yanzu hakan lokaci yayi fa shugaba Tchiani ya saka mazajen daga, wadda hakan wa tabbacin cewa ne fa kaga daga yanzu kan ba za ta yi yiwuwa ba a yi wa ƙasar Nijar kitso da kwalkwata, kana kuma duk inda wani kunduguru yake a sai sun tone shi, sai sun bece shi domin a samu a fitar da tarin kwarin da ke ciki. A kwari kam suna ciki, jajaye da babaku, duk wani kwaro da ke cikin wani kunduguru sai sun bece shi. Mugun kwaro a ciriki akwai su suna nan hukurma kurman kwari mayagun yan takarda. A bincika mai girma shugaba Tchiani, yan Nijar na baka goyon baya 100%. Daman ko gashi al'ummar ƙasar Nijar ta iya kai makaho kashi. Eh, dan kasa in ka kai makaho kashi sai in ya kare ne zai ce maka taho na kare. Gaba dai gaba dai shugaba Tchiani, bincike ke su a lalaba ke a bincike a sa na gari dan dai a samu a cimma burin da aka sawa gaba. Jaridar Le Horizon ta ce to kaga a nan hukum ga alama an soma yayahi a Sahara, ganin cewa a wannan mako ne ministan harkokin wajen ƙasar Najeriya Yusuf Tuggar ya kawo wata ziyarar aiki a nan gida Nijar, ɗauke da wani sako, saƙon shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu zuwa ga shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani. Kaji ba? Kaji ko da sako kana ji daga Tinubu a taho a gaya mace ni. A yau to kana ji fa. Ta ce yau ka san tun dai a lokutan baya ƙasar Nijar take maganar cewa hukumomin ƙasar Najeriya sun gama kai da ƙasar Faransa domin a haddasa wa wannan kasa ta Nijar tashin hitina a iyakan Nijar da Najeriya. Ko da yake ma dai ga irin bayanin da shi ministan harkokin wajen ƙasar Najeriya kin ya ba da, ya kawo wannan ziyara a Nijar ne domin neman bin hanyoyin da suka dace a bi na a samu a ga cewa an shirya an daidaita komai da komai tsakanin Hassan da Husaini, Najeriya da Nijar, irin da yawancin hulɗa da aka sani tsakanin ƙasashen guda biyu, a ga cewa an maido ta, an manta da komai an wuce wurin. Kace to a dai hattara a yi hankali, eh ƙwarai kau a sa ido kai ka Malam, kana gani fa a nan kam kamar dai da Bahaushe ya ce dole a ce ma mijin iya baba. Jaridar Niger Inter Hebdo ta ce ganin cewa a makon da ya gabata ne tsohon shugaban ƙasar Nijar Isuhu Muhammadu ya samu wani ƙarin matsayi, babban mukamin cancanta irin da ya matsayi malam wanda sai su gwani na gwanaye ne suke samun shi, ba wai ƙananan mutane ba, sai manyan masu fiƙar dace kaceceniya galma mai faɗin sare ƙasa, wani sabon haushi ya kore na kwikwiyo. Ta ce wani matsayi ne tsohon shugaban ƙasar Nijar Isuhu Muhammadu billahi lazi ya samu a idan duniya, wato mukamin mamba wanda zai dinga faɗa a ji da ba da irin nashi shawarwari a cikin tafiyar ayyukan wata ƙungiya mai suna NCCT, Conseil d'Administration du Nordic Center for Conflict Transformation, wato matsayin babban mutum wanda zai dinga kawo irin nashi ƙoƙari da hazaka a fannin da ya shafi neman samun tabbacin kyakkyawan yanayin zaman lafiya da kwanciyar hankali da samun ci gaban al'umma a faɗin duniya baki ɗaya, wato mamba na ita wannan ƙungiya wadda wannan anniya ce ta sawa gaba tun lokacin kahuwarta. Jaridar ta ce, yau ga irin wannan zaɓi da aka yi wa tsohon shugaban ƙasar Nijar Isuhu Muhammadu, wanda wannan ƙungiya ta ga cewa ya cancanta kasancewa mambarta tun da dai ga ya gwani masani da maganin irin rawar da ya taka a wannan fanni na neman samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasashen duniya. Ta ce wa Isuhu Muhammadin mutum ne mailimanci, gashi kuma da hikimar jagorancin iya aiki. Jaridar ta ce, to a shekarar 2022 ma shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya da kanshi ya zaɓi tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu ya ba shi wani matsayin wani aikin dan ya san Isuhu zai iya cika shi, wato a fannin da ya shafi ƙara samun ingancin yanayin tattalin tsaro da samun ci gaba a cikin ƙasashen duniya. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce masha Allah, kai masha Allah, masha Allah. Ta ce baya ga wannan matsayi da shi Isuhu Muhammadin ya samu na ita wannan ƙungiya NCCT, ta ce kaga dai Isuhu Muhammadin shine ɗan Nijar da ya lashe tukuncin Mo Ibrahim ya zama champion gwarzon ZLECAf, ONU ta bashi mukami, kuma sannan Majalisar Ɗinkin Duniya ONU ta bashi mukamin akan buƙatar samun tabbacin tsaro da neman ci gaban al'ummar yankin Sahel. Isuhun da ne ya samu irin waɗannan mukamman irin su da makamancin su daban-daban a Majalisar Ɗinkin Duniyar, a ƙungiyar Tarayyar Afirka, a ƙungiyar CEDEAO, ya kuma taɓa samun matsayin gwarzo champion na gidauniyar tattalin ci gaban ƙasashen Afirka FSA. Yau ga wannan matsayi da Isuhu Muhammadin ya samu daga wannan ƙungiya ta NCCT wadda ke da cibiya a ƙasar Sweden, dai ga hannun Isuhu Muhammadu. To tace kai wannan malam ba abin alfahari ba ne, ba abin jinjina ba ne ƙasar Nijar ta samu irin mazajen daga, manyan ma'aikata, masu ilimi, ma'ilmanta, masu hazaka da basira irin su Isuhu Muhammadu, ba abin yabo ba ne malam. Haba, yau alala ba a gani malam, ko na ka taba ji an taba mayi kai dan Nijar a irin waɗannan mukammai da matsayi da yarda duk wata ƙungiyar ƙasa da ƙasa da ka sani wata duniya ta ba bawan Allah nan aiki cewa da Isuhu Muhammadu. Jaridar Leherisan cewa ta yi yaushe Isuhu Muhammadin wa tamkar lu'ulu'u ne, zinariya ce ta Afirka, kowa na buƙatar shi. Duk wata ƙungiyar ƙasa da ƙasa da ka sani ta duniya in ta ɗauki aiki za ta badawa ga ɗan Afirka, sai ka ji ta ce an ba Isuhu, an ba ɗan Nijar Isuhu Muhammadu. Ayo kuma daɗa fa maiko a baiwa balangu mai tsire an shige gabanka. Irin tsohon shugaba Isuhu Muhammadu mutane ne waɗanda ko ba sana akwai sunansu, dokin ƙwarai bai cin zana, madaskaran kandakaran mai gayya mai aiki. Yo kai malam ga irin tarin ayyukan da waɗannan ƙungiyoyi suke ba Isuhu Muhammadu, yo ce maka aka yi abin wasa ne? A abin ba na wasa ba ne kai kau, wai shi sabro da gatari cancanta ce billahi lazi. Ai wannan ko bata wa mazuru daɗi ba, kadangare ya haye katanga. Ba a saka ni magyasi ba a saka ni nisi magya dan fa na ga karimi robon. To yanzu fa kaji sun ce na ga zakin. Eh yanzu kaji ana faɗin wannan ya ga zakin. Ya ga zaki fa. Ya yanzu san waɗi fa. Ya mu ko ina ruwan ai mu in mutum ya samu matsayi in dai ɗan Nijar ne, in kayi abin a zo a gani a yaba, haka fa muka ba wa Allah nan tun yana mulkin sa tsawon shekaru 10 Isuhu da an ji mai magana mun ce sai a ce wannan ya ga zaki. A'a ya ga zaki, zaki ya gane shi. Ban ga zaki ba. To daga nan kuma sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.